Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shi ne wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Abba Mustapha ke faɗin, kullum mutunci na raguwa yake yi. An wayi gari ba ni da mutuncin da za a sanar da ni duk wata muhimmiyar magana ta dangin nan, saboda ba ni da shi, ‘ya'yana ba su da shi, talauci ya mana da baibayi. Kai ɗin nan ɗan cikina, ka fi ni matsayi da nagarta a dangin nan. Dalili kuwa, duk arzikinka ya siya maka. Alhamdulillahi, ina da abin iko, ina da abin tutiya wato zuri'a. Ina son in sanar da kai a gobe nake son na ga takardar ‘yata, idan ba haka ba kuwa zan sada ka da hukuma. Duk da ban so ƙarshen al'amarin ya kai mu ga haka ba, babu yadda zan yi ne Hisham, ka kai ni bango, kai da nake tutiya da kai ka ƙaryata hakan, ka nuna min rashin isartawa. Na gode Hisham, ya faɗa cikin ɗigar hawaye a fuskar Abba Mustapha. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shi kuwa dama tuni Hisham ya yi ƙasa da kansa, tausayin Abban ne ya dabaibaye shi. Tabbas zancen Abban haka yake, san babu ƙarya a cikin lafazinsa. Yanzu ya zai yi ya nuna wa Abban ya isa da shi ɗin? Ya zai yi ya nuna masa shi mai bin umarninsa ne? Tilas sai ta hanya ɗaya tak, rabuwarsa da Saudat. Turƙa shi, abin da kamar wuya, zai iya kuwa? Idan kuwa har bai iya ba, Abba Mustapha zai gasganta hasashen nasa na cewa Hisham baya jin maganarsa. Abba yana kallon idon Hisham ɗin ya yi jajir yana zubar da ruwan hawaye, hakan ya saka shi yin saurin shigewa cikin gida. Sam baya son tausayin Hisham ɗin ya rinjaye shi. Hisham yana kallo Abba Mustapha ya shige, ya kasa yin kataɓus a wurin. Ji yake yi kamar ya saki Saudat, amma sai ya fasa idan ya tuno matsanancin son da yake yi mata. Tsawon awa guda ya kasa yin komai a wurin, har zuwa sanda ya umarci direbansa da cewa su tafi. Cikin dare ya kasa zaune ya kasa tsaye, mafita kawai yake nema. Sai zagaye ɗakin yake yi, baya son yin abin da rayuka za su je suna ɓaci. Baya son Abba Mustapha ya tabbatar da zarginsa na cewa baya jin maganarsa. Har gashi ya kasa bin umarninsa. Shawara ɗaya tak ta rage masa, kuma ya yi na'am da tarin hujjojin da zuciyarsa ta bashi. Ya lashi takobin cimma nasara a kowane hali, don haka Allah Allah yake yi gari ya waye ya aiwatar da ƙudurinsa, ko hakan kuwa yana nufin wanzuwar baƙin ciki na dindindin a kafutinin zuri'ar ta mai shadda. Ya lashi takobin samun nasara. Washe gari da wuri ya tashi ya wanka kamar yadda ya yi shawara da zuciyar tasa, ya kuma ɗauki aniyar aikata ƙudurinsa. Tsaf ya shirya cikin wata lallausar yadi ruwan madara mai taushin gaske da ta kwanta lub a jikinsa. A bakin madubi ya tsaya yana kallon kansa, duk da ya ɗan rame ƙwarai da gaske, amma ya hango kyan da ya yi. Ya karya hularsa zannabukar, karin 'yan gayu ta zauna sosai a goshin nasa. Da sauri ya ɗauki makullin motarsa ganin lokaci yana neman ƙure masa. A falo ya samu Farida zaune ba tare da ya kalle ta ba, ya hanyar waje. Da sauri ta miƙe tana bin bayansa tana masa magana. Hisham, Hisham, magana nake yi fa Hisham. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, ita ma bata damu da juyowar tasa ba don tuni ya fara cika mata ciki.
Ta kuma yi da na sanin aurensa, don sam ba burinta ba ne, dama auren mutumin da bai damu da iyalinsa ba. Har a kullum mafarkinta shine samun mijin da zai nuna mata matsananciyar kulawa, wanda zai dinga kasancewa da ita ko da yaushe. Sai dai bata samu hakan ba, bata samu cikar burinta ba. Ta kuma fuskanci tuni lokaci ya riga ya ƙure mata. Tun lokacin da ta waye gari ta fuskanci Hisham gaba ɗayansa baya cikin layin waɗancan mazajen da burin ta yake hasashe. Shi yasa kaso mafi rinjaye na soyayyar da take yi masa ya riga ya zube a idonta. Na gaji Hisham, na gaji da wulaƙancin da kake yi min. Gwanda ka sawwaƙe min tun kafin na tsofe a gidanka, na je na auri daidai ni, daidai ra'ayina, ta faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa ba tare da tashin hankali ba. Da alama kuma zancen tun daga ƙasan zuciyarta yake, har iyakacin gaskiyarta kenan. Hisham ya juyo ya ƙare mata kallo kafin ya saki malalacin murmushi ya kuma girgiza kai a hankali. Shi ɗin ma cikin tattausan murya ya ce mata, "Lokaci nake jira." Daga haka ya saka kai ya ficewarsa duk da ƙwala masa kira da Faridan take ta yi. Farida mamaki duk ya biya cika ta, ta kuma rasa wani yare za ta fassara abin da kalmominsa ke nufi. Wai lokaci yake jira, lokacin me? Shi ne abin da ta kasa fahimta. Tun a cikin mota yake ta gwada kiran lambar Saudat, amma tana ta ƙara, sai dai hikimar abin ta ƙi ɗagawa. Dama tun jiyan yake kiranta ta ƙi ɗagawa, da alama saƙon wayar da ta turo masa gaskiyar abin da yake ranta kenan. Juya kan motarsa ya yi zuwa makarantar su Saudat ɗin, don ya tabbatar a wannan lokacin tana makaranta. Inuwa ya samu ya fakin ɗin motar sai yana jiran fitowanta daga aji. Tunani ne fal cikin ransa, yana tunanin rashin kyautuwar abin da zai aikata, sai dai hakan shine mafita. Cikin sigar nutsuwa da kamala ta fito daga aji, sai dai gaba ɗaya 'yan ajin ransa a ɓace yake dalilin yajin aiki da aka tashi da shi yau, wanda ake kira na sai baba ta gani. Sam bata lura da shi ba kasancewar ba da motar da ya saba zuwa ya zo ba. Hakan ya sa ta fito da sauri ya bi bayanta har sai da ya cin mata da sauri ya riƙo hannayenta. Hakan ya sanya ta yi saurin juyowa da niyyar ganin wanda yake riƙe mata hannu. A zatanta ta yi tunanin wata ƙawarta ce. Sai dai ƙamshin turarensa ne ya sa ta gane shi. Tana juyowa idanuwansu suka yi arba da juna. Da sauri ta janye nata idon. Fuskarta kuma sam babu wani annuri. So take kawai ta janye hannunta daga riƙe tan da ya yi. Shi kuma ya riƙe ta tamau, fuskarsa babu alamun wasa. Ko ki tsaya ki bi ni mu shiga motan nan, ko na ɗauke ki cak. Kin san hakan ba zai yi min wuya ba ko? Ganin babu alamar wasa a fuskarsa ya sa ta bi shi zugui-zugui har ta so ta ba shi dariya, sai dai ya rintse ya gintse dariyarsa tsaf a cikinsa. Gaban motar ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya zagaya ɓangaren direba ya shiga yana shirin tayar da motar. Ta yi saurin riƙe masa hannu, hakan ya sa shi juyowa. Girgiza masa kai ta hauyi da idonta fal hawaye. Yayi Hisham, don Allah idan magana ce kake so ka yi da ni, mu yi ta a nan. Na yi alkawarin daina shiga motarka, yanzu ma akan tilas ne na shigo. Bai bi ta kanta ba illa janye hannunta da ya yi ya kuma sake gintse fuskarsa. Fisgar motar ya yi da ƙarfin gaske har ya ba wa Saudat ɗin tsoro. Ta yi saurin zaro idanuwanta, gudu ya ƙure sosai a motan. Hakan ya hargitsa zuciyar 'yan matan da ke cikin makarantan. Ta rintse idanuwanta tana jan addu'o'i a cikin ranta. Sai da ya yi nisa sosai sannan ya rage gudun. Sai sannan ne Saudat ta buɗe idanuwanta tana kallon hanya sosai. Ta ware ido ganin sun nufi hanyar barin gari. Cikin wata irin murya ta ce da shi, "Yayi Hisham, ina za mu je ne?" Sai da ta maimaita har sau uku sannan cikin dakakkiyar murya ya ce da ita, "Gidan mijinki zan kai ki." Da sauri ta riƙe hannayensa, "Don Allah ya yi Hisham, kada mu yi haka da kai. So kake yi iyayena su tsine min? Na riga na yi masa alƙawarin rabuwa da kai. Don Allah ya yi Hisham, mu bar wannan zancen." Cikin fushi Hisham ɗin ya juyo. "Kada ki sake min magana, ki rabu da ni na aikata ƙudurina.
Na gaji da abin da iyayenmu suke yi. Ya zama dole na bi duk wata hanya da na san zan samu rayuwa da ke ta har abada. Saudat, ba zan iya rabuwa da ke ba. Na sha kwatanta hakan, amma na kasa. Ni kuma yayi Hisham, tilas ka rabu da ni. Don a dalilinka ba zan bakanta wa iyaye na rai ba. Allah sai ka sake ni, babu inda zan je. Hannu ya sa ya tsinke ta da mari cikin matuƙar ɓacin rai da jin zafin kalaman nata. Cikin kakkausan murya ya fara faɗin, kaɗan ma ne miki, ki sake gwada furta kalmar na sake ki, ki gani idan ban aikata miki dubun haka ba. Don kin samu ina son ki shine zaki fara gwada min wulaƙancin ku na 'ya'ya mata ko? Zan baki wayata ki ga yadda 'yan mata suke bibiya ta nake share su, duk don saboda son da nake yi miki. Idan kika cika min ciki, wallahi zan ganar da ke kuskurenki. Shashshekarar kuka kawai take yi don ta tsorata da al'amarin Hisham yau. Gani take yi kamar ba Hisham ba ne, kamar ya sha wani abu. Shi kuwa bai bi ta kanta ba don ta ba shi haushi sosai. Ya sake fusgar motar da ƙarfi ya kuma ƙure gudunta sosai. Nan da nan zuciyar Saudat ɗin ta sake tsorata. Tana tunanin babu mamaki yau ta kusa ban kwana da duniya. Karfe 3 daidai na maraice suka shiga garin Abuja. Kai tsaye gidansa da yake Maitama Sule ya zarce da su. Yana sakin hon babu ɓata lokaci mai gadin yi saurin tasowa ya buɗe masa. Yana miƙa masa gaisuwa, hannu kawai ya ɗaga masa. Ya yi ciki babu sukunin tsayawa yin doguwar wata gaisuwa kamar yadda ya saba yi a duk lokacin da ya shigo gari. Ya yi fakin a rumfar da ake ijiye motoci. Biris ta yi da shi duk da kuwa ta ji sanda ya buɗe motar alamar ta fito. Tsayawa ya yi yana kallonta kamar ya tuntsire da dariya ganin yadda ce fuskar shanu. Da ‘yar waƙarsa ya fita a motar, alamar babu abin da yake damun shi. Jitai ya buɗe motar, bai yi wani jinkiri ba ya ɗauke ta cak a kafaɗarsa. Sai zullu take yi, ga kunya da ta mamaye ta, tana ganin masu aikin gidan a wajen, amma shi ko a jikinsa. Sai da ya ji ta fara cewa, ni ka ijiye ni, ya Hisham zan shiga da kaina. Ya so ya yi dariya, sai dai ya basar ya ajiye ta haɗe da cewa, ai na zata gajiya ba za ta barki ki yi tafiya ba, da sai na ijiye ki ai har cikin ɗakin ki ba matsala ba ce. Wani kallo ta watsa masa mai cike da raini, hakan ya sa ya tsuke fuskarsa tsaf, don shi ba mijin da zai bari mace ta raina shi ba ne duk da son da yake mata. Fuska a haɗe ya ce da ita, kada ki sake maimaita wannan kallon a kaina kin ji ko? Ba na son raini. Daga haka ya yi gaba ya barta, ita ma ta bi shi a baya don ta lura yau kam da gaske yake yi baya son raini. Tana tsaye ya buɗe ƙofan katafaren falo mai girman gaske, yanayin ginin Turawa, komai ya tsaro, babu wani hargitsi. Ga wani sassanyen ƙamshi da yake tashi take shaƙan shi. Tabbas gidan ya yi mata, kuma ya ci a kira shi da suna aljannar duniya. Ganin yana ta haɗa rai ya sa ta ta zauna ba tare da ya umarce ta da ta zaunan ba. Laushin kujerar ya isa abin kwatance matuƙa da gaske. Tana kallonsa ta ƙasan idonta kafin ya ɗauko wayansa ya fara danne-danne ya kara a kunnensa alama waya zai yi. Cikin wani irin yanayi ta ji yana ba da umarni. Aliyu, maza ka shigo, na shigo Abuja yanzun nan, ina jiran ka. Daga haka ya kashe wayan ya kuma miƙe duk a lokaci guda ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ki biyo ni mu je in nuna miki ɗakinki. Babu musu ta bi bayansa don ta lura yau mazan babu wasa. Wani babban falo suka sake ratsawa sannan suka bi wani korido sai ga su a ƙaramin wani falo da wani ɗan step kana hawa za ka ga ƙofofin ɗakuna ne guda uku. Suna kallon juna sai wata hanya da step alama ta nan ake bi a hau saman benen. Tana kallo ya saka hannu ya buɗe kofin guda ɗaya sannan ya shiga. Ɗaki ne babban gaske da ya sha kayan alatu na more rayuwa iri-iri. Faɗar yanayin tsaruwarsa ma ba zai kwatantu ba. Irin ɗakunan nan ne da take gani a manya-manyan jaridu. Fuskarsa a ɗaure ya ce da ita, nan ne ɗakinki, ba ki da shamaki a ko'ina a gidan nan. Amma fa idan kin ga za ki zauna. Ina sake jaddada miki, ni namiji ne ba mai ɗaukar kowane irin raini ba a wajen mace.
Kada ki yi amfani da damar da son da nake yi miki ki ce za ki raina ni. Na faɗa miki a karo na ƙarshe. Idan kika ji ƙara daga nan, alama ce ta cewa akwai baƙo a bakin ƙofar can waje. Saboda da tazara da ke tsakanin nan da can ɗin, ba lallai ba ne idan mutum ya buga ƙofa ka ji shi. Shi yasa aka saka wannan. Ki yi wanka, ki yi sallah, ki fito mu ci abinci. Na san zuwa anjima kaɗan Aliyu ya gama zai shigo. Kicin ɗinki yana falo na biyu. Kin ji ko? Daga haka ya saka kai ya ficewarsa. Saudat ta bi shi da kallon mamaki. Canzawar Hisham ɗin lokaci guda. Wai shi baya buƙatar raini. Abin yana bata mamaki. Ta saki murmushi kawai abinta. Zan baka mamaki kuwa Hisham, ba zan raina ka ba, amma yanzun nan zan haunawa fushin har sai kayar da girman da kake tunƙaho da shi ka rarrashe ni. Matan ma ai suna suka tara. Ta buɗe ƙofar bayin ta shiga. Kai! Ta furta bayan ta buɗe idonta ganin yanayin tsaruwar banɗakin babban gaske ne da ya sha kayan alatu kala-kala masu kyan gaske. Hatta tais ɗin da ke cikin bayin shi ma mai kala ne. Nan dai ta shiga abin wanka ta fara wankanta. Sai da ta fito daga wankan sannan ta tuna ba ta da kayan sawa. A hankali ta ɗan yi tsaki, haka kawai tafiya babu shiri. Ko me yake so ta ce da su Umma? Oho, musamman ma ummanta. Tana zama a bakin gado daidai lokacin ta ji ƙarar da ya nuna mata. Tana tashi a hankali mai alamar kukan tsuntsaye. Ta dubi kanta, tawul ne kawai a jikinta. Ya za a yi ta je ta buɗe ƙofar a haka? Sai ta hango hijabinta, a hakan ya sa ta ja shi da sauri ta saka ta hanyar fita. Tana buɗewa ta gan shi a tsaye, ledoji ne a hannayensa cike. Ɗauke kanta ta yi haɗe da juyawa da sauri ta bar wajen. Bayan ta ya bi shi ma. Sam bata san yana bayanta ba har san da ta shiga ɗakin ta cire hijabinta ta wullar. Mai ta ɗauka tana shafawa, tana ɗago kai a madubi ta hango yana kallonta. Ya yi wani irin murmushi ya haɗe hannayensa a ƙirji yana mata kallon ƙurilla. Da sauri ta saki man ya faɗi ƙasa ta fara ƙoƙarin janyo hijabinta. Kada ki sake ki saka hijabin nan, ya faɗa cikin wata sarauniyar murya. Ta yi tamkar bata ji shi ba. To yaushe ma ta yi auren da har ta waye sosai har za ta tsaya a gaban miji haka? Ta nemi guri ta zauna, ya je shi ma ya zauna kusa da ita. Saudat, ba na son abin da kike yi min. Kin san ina son ki, shi yasa kike yi min dukkanin waɗannan wulaƙancin ko? Shiru ta yi bata tanka shi ba. Umma har la'asar tana jiran isowar Saudat, sai dai shiru. Bata kawo komai a cikin ranta ba, ta fi zaton ma ko karatu ne ya riƙe su. Don haka ta ci gaba da aikinta hankalinta kwance. Sai dai fa zuwa magariba hankalinta ya tashi ganin har wannan lokacin babu Saudat babu sahunta. Abin da bata taɓa aikatawa ba kenan. Hakan ya sa take ta Allah Allah ɗaya daga cikin yayyen Saudat ɗin ya shigo ya je makarantar Saudat ɗin ya duba ta. Sa'ad da Abba ne suka shigo kamar tare suke. Umma ta tare su fuska cikin tashin hankali take sanar da su rashin dawowar Saudat ɗin. Malam, Saudat fa har yanzu bata dawo gidan nan ba tun fitar ta makaranta. Abba Mustapha ya ɗan kalle ta don har a lokacin yana fushi da ita, ba wani sakar mata fuska yake yi ba, bai mata magana ba illa cewa da ya yi. Sa'ad, mu je makarantar tasu mu duba ta. Suka juya suka ficewarsu. Bincike iya bincike a makarantar an yi, kama daga kan department ɗinsu har wasu department ɗin ma, amma fa babu Saudat babu dalilinta. Kuma an sanar musu ma an yi yajin aiki na sai baba ta gani. Haka suka dawo zuciya a jagule tunanin inda Saudat ɗin ta yi. Sai dai suna dawowa a ƙofar gida suka ci karo da ɗan aiki. Direban ofis ɗin Hisham ɗin ne. Nan da nan Abba Mustapha ya sha jinin jikinsa duk da bai san saƙon da yake tafe da shi ba. Barka da yamma, Abba Mustapha ya faɗa yana miƙa wa mutumin hannu. Barka dai Alhaji, shi ma ya faɗa yana rusunar da kai. Dama yallaɓai ne ya aiko ni. Abba Mustapha ya ce ina jin ka. A'a, dama cewa ya yi na kawo maka wannan takardar. Ya miƙa masa doguwar envelope da alama muhimmin abu ne a cikinsa. Gaban Abba Mustapha ya faɗi ya fara tunanin ba dai Saudat ɗin ba ta tare da Hisham ba kamar yadda yake tunani. Jikinsa a sanye ya miƙa hannu Ya karɓi takardan, sannan suka yi sallama da direban ya shiga gida. Umma da sauri ta tare shi haɗe da cewa, Allah ya sa an dace, tana can ɗin? Wallahi gaba ɗaya hankalina a tashe yake. Abba Mustapha ya zauna yana faɗin, ba a dace ba fa, amma bara na karanta takardar nan da Hisham ya aiko, na ga me ta ƙunsa. Umma ta bi bango ta zauna, jikinta a sanye, hankali amma a tashe. Abba Mustapha ya ware takarda, ga abin da takardar ke cewa. To masu sauraron mu, don jin me Hisham ya rubuto wa Abba Mustapha tare da Umman Saudat, sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Nazifa Sabona shi, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Hamza Abubakar Malumfashi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.